Shugaban ƙasa ya ce abokanan gaba suna so su cire ni daga karagar mulki, kuma ba zai yiwu ba saboda ni mutum ne mai taurin kai. Idan ka fahimci wannan maganan, za ka gane cewa shugaban ƙasa ya yi magana a cikin fushi, a cikin pressure, sannan 'yan adawa ya fi damuwa da losing ɗin zaɓe a kan yi ƙoƙarin tackling ɗin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, tackling ɗin insecurity da kuma kawo solution da matsalolin da muke ciki a Najeriya. Bari mu yi magana akan maganan cewa abokanan gaba suna so su cire ni. "My enemies want to remove me from power." Tambaya a nan shine, waye ne abokanan gaba? Shin 'yan adawa ne? Antagonist su ne abokanan gaba? A matsayinka na shugaba, bai kamata ka kira 'yan adawa abokanan gaba ba. 'Yan adawa ma su ne suke gyara maka gwamnati, because akwai abubuwan da kake yi wanda ba za ka iya gyara shi ba sai 'yan adawa sun maka magana. So 'yan adawa suna taimakon ka ne wurin nuna maka matsalolinka saboda su yi maka adawa ka gyara. Lokacin da ka gyara shi, mutane za su gani cewa lallai wannan yana aiki, za a zaɓe ka. To amma kiran 'yan adawa abokanan gaba, ka kwafsa, saboda 'yan adawanka ba abokanan gabanka ba ne. Mutane ne wanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun yi adawa da abubuwan da kake yi mara kyau, abubuwan da kake yi wanda mutane suke magana a kai. Shi yasa 'yan adawa suke magana a kai, ba don komai ba saboda me? Idan baka iya gyarawa ba, to su kuma za su yi amfani da wannan wurin jama'a su yi convincing ɗin jama'anka kar su zaɓe ka. Amma you don't call 'yan adawa abokanan gaba. Wannan kuskure na farko. Na biyu kuma, da ya ce shi mutum ne mai taurin kai, wato he is a very stubborn politicians. Wannan is a very wrong statement. Wannan magana ne wanda idan yana da political advisor ya kamata ya ba shi shawarar cewa he is a very stubborn, stubborn politician. Idan aka fassara wannan maganansa stubborn politicians, to shi kansa ma zai kawo mishi rashin nasara a 2027. Idan ka ce you are a stubborn politician, you refuse to go, you seek for re-election and you win the election. Now in an fassara shi, kana nufin cewa kai mutum ne wanda duk yanda mutane suke adawa da kai, duk yanda mutane suke gaya maka gaskiya, kana da taurin kai, baka ji. Wato kai abun da ya shafi kanka, wato kai ka fi bin ra'ayinka fiye da ra'ayin jama'a 250 million Nigerians. Yes, haka ne. Mun ga ka yi maganan cewa lokacin da ka hau mulki ka cire subsidy. You understand? Ka cire subsidy. Bayan ka cire subsidy kuma, sannan mai yana 175, sanda ka kai shi 1,000 da wani abu, har yanzu ka yi, an yi, an yi ka rage kuɗin mai ka yi. Okay, now kana nuna mutanen Najeriya kana da taurin kai. Wannan shine taurin kan da kake gaya wa mutanen Najeriya. You understand? Ka ce za ka mai da wuta 24 hours, that is wuta ya koma 24 hours, za a samu wuta, kuma idan baka gyara wuta ba kar a zaɓe ka. Now baka gyara wuta ba. So idan an fassara wannan taurin kanka, za a ga cewa matsalolin da talauci da rashin aikin yi da muke ciki a Najeriya, wannan matsalan daga gunka ne. Kai ne ka yi deciding ka sa 'yan Najeriya a cikin matsala, a cikin damuwa, saboda kana da taurin kai, ba ka jin shawarwari. Abin da kake nufi kenan? So a zahiri shine shugaban ƙasa yana buƙatan wanda zai ringa ba shi shawara a ɓangaren siyasance, wurin yadda zai tura saƙon shi, wurin yadda zai yi magana, because yana tunanin cewa yana magana ne a cikin fushi, a cikin pressure, yana magana ba tare da an tattauna maganan ba. To akwai matsala, akwai matsala, saboda 'yan adawa za su ringa amfani da maganan shi wurin gamawa da shi kuma a 2027. An yi Abacha ma, wanda shi soja ne, yana da sojoji, kuma Allah ya ɗauki ransa lokacin da ya ce zai yi tazarce. So duk lokacin da ka ce za ka sa rigan Allah, girman kai, za ka yi girman kai, ka sa rigan Allah, Allah ne ya ce shi yake da girma, ka ce kai ma za kana da girma, to wallahi babu abin da yake saurin rusa ɗan adam kamar girman kai, kamar ya ɗauka cewa shi ba wanda zai iya da shi, yana da taurin kai, shi duk yanda zai yi amfani da ƙarfin soja da kuma security da yake da shi wurin cin zaɓe, to shi kuma Allah zai nuna maka cewa kai ba komai ba ne, zai karya ka, kuma zai yi amfani da na jikinka wurin karya ka, kana da ranka ma zai karya ka.
In ya ga dama ya ɗauki abun shi, in ya ga dama kana da ranka ka faɗi kuma ka faɗi zaɓe, ba yanda za ka yi. Wanda kake ƙoƙarin, wanda kake tunanin cewa za su taimake ka wurin cin zaɓe ko ta halin yaya, su ne kuma Allah zai yi amfani da shi wurin karya ka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.